Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu irin gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta Najeriya tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron 'yan sa-kai da kuma 'yan bijilanti suke samu akan 'yan tada ƙayan baya, musamman ma a yankin jihar Zamfara da kuma yankin jihar ta Katsina gami da yankin jihar Sokoto. Inda za ku ji irin yadda aka samu wani gagarumin nasarar tarwatsa sansanin kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla. Sannan kuma za ku ji irin yadda wato Bello Turji Kacallan yake bayyanawa yana buƙatar a zo a zauna a yi sulhu da gwamnatin ƙasar ta Najeriya, za a daina kashe-kashe, domin su ba wata gwamnati suke son kafa ko kuma wata ƙungiya ce ta wani ɓangare ta addini ba. Za ku ji irin yadda Turjin ya bayyana kan cewa a shirye suke domin a yi sulhu da gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma haka zalika dai zamu sako muku cikakken bidiyo, za ku ji irin yadda wato Malam Murtala Bello Asada Sokoto ya fito yake maganganu, musamman ma akan malaman da suke kira wai a zo a yi sulhu da 'yan bindiga, da kuma irin yadda yake kira akan cewa a yi sulhu da 'yan bindiga. Kowa ya riga da ya san cewa an jima ana sulhu da 'yan bindiga, amma kuma babu wani abin da sulhun yake haifarwa. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin wasu irin ƙarin bayanai da shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wanda kowa ya riga da ya san cewa dama ya jima yana bankaɗe bankaɗe da kuma tone-tone akan harkan ta'addanci da ya jima yana addabar ƙasar ta Najeriya, musamman ma ta ɓangaren 'yan bindiga da kuma ta ɓangaren su Bello Turji Kacalla. Shi yasa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni gami da kuma kallon 'yan takaitattun bidiyoyi. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka sace matan sarki a yankin jihar Kwara, suka kawo TikTok, suka kawo kafafen sada zumunta, suna buƙatar da a ba su kuɗi kimanin naira miliyan 20 a matsayin kuɗin fansa. Kamar yadda Gilo 24 TV ta kawo muku wannan rahoto akan shafinmu na YouTube. Tamama masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi game da 'yan takaitattun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan chatawa mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyi game da 'yan takaitattun rahotannin.
Allah ya tona asiri, sai ga wani malamin addini a jihar Sokoto. Kuna fahimta? Sai ga shi yayi hira da DW Hausa. Kusa abin da malamin ya ce? Ya ce ya kira ciyaman na Sabon Birni. Sun yi magana, ciyaman na Sabon Birni ya ce ba Bello Turji na ya ta'addancin ba. Shi ciyaman ɗin ya ce mai mataimakin gwamna ya faɗa mai. Asiri ya tonu ko bai tonu ba? To sai ni ga mutane suna ta rubutu suna sukan mallami. A'a, wallahi kamata ya ku ce Allah shi wa mallamin albarka. Kun san dalili? Wato mallamin ya gode ba sakwace na. Makirci na sun ka kulla mai. Dama haka yan siyasa kai. To bai hi sauran mallaman da yan siyasa kawa talqini su taho su faɗa muku ba su faɗa muku, yan siyasa sun ka faɗa muku ba. Yanzu shi ya faɗa muna waɗanda ka so su wanke su Bello Turji ko bai faɗa muna ba? Don haka ciyaman na Sabon Birni, tun da ka ce ba Bello Turji na yi wannan ta'addanci ba, ka ce mataimakin gwamna ya faɗa ma, to yanzu muna ƙalubalantar mataimakin gwamna ya zo, don ya san kowane na kenan. Yanzu shekara nawa mataimakin gwamna na zuwa gidan rediyo jihar Sokoto yana babatu cewa an ki ɗaukan nauyi, an ki ɗaukan mataki game da Bello Turji? Wai duk shekarun da an kai wuraren suna hannun Bello Turji, amma yanzu tun da ana son awa Bello Turji mahita, shikenan ba Bello Turji na ba. Shekaran jiya Bello Turji ya yi bidiyo yana yi min martani cikin wuraren da ya basuwa, ya sa hanyar Isa ko bai sa ba? To Bello Turji ya ce hanyar Isa tana hannu ne, yake cewa Murtala Asada, ai ka sani da masallacin da kake akwai titi da ya kai har Isa, ka hito mu haɗu. Ya haɗu haka ko bai haɗi ba? To yau ga wasu turun birni suna son su wanke shi. Muna roƙon Allah shi isan ma al'umma musulmi. Muna roƙon Allah shi isan ma al'umma musulmi. Ya ku al'umma, abin da ya kamata ku sani, ita wannan rayuwa kan min mitatin illatuha talabul hayat wa hayatin sababuha ta'arrudul lil maut. Da yawa zaka ga gawa, sababin zaman ta gawa shine gudun ka a mutu. Kowa ya ta hadin kaza, wallahi komi kai sai ka mutu. Wa hayatin sababuha ta'arrudul lil maut, da rayuwar da sababin da yasa ka gara an bar rayuwar nan hito na hito da mutuwa. Wallahi babu wasu yan ta'adda da za su taru suna kashe mu. Waɗannan yan siyasa ƙarya ɗaya suka yi muna, yanzu dai kowa ya san ƙarya ta suka yi. To amma abin mamaki, sai an ka zo ana son a yi amfani da malamai. Don wallahi kai ka san babu malami wanda ka hitowa ya ce ma mutane wai wannan ta'addanci da 'yan ta'adda kai wai suna ganin girman malamai. Yanzu mai ganin girman malamai ka shiga masallaci ya kashe mutane? Mai ganin girman malamai ka shiga masallaci ya yanke mutane? Mu nan Sakkwato har cikin masallaci sai da Turji ya raping mu. Abinda muka ca ba mu yadda da wannan ba. Akwai wani clip na audio da ake yadawa, wannan ƙarya ta, makin raina, munahuccin masu munahucci na. Ana yada wani audio ana cewa ga Murtala Bello Asada nan yana tattaunawa da Bello Turji. Wannan ƙarya ce. Kusa abin da ya faru, wasu munafukan Allah ne. Kuna fahimta? Su ne suka amfani da wannan. Wannan wayar ta hi shekara 5 da yi.
Tun matakin farko ne sadda muna ba da uzuri, muna ganin waɗannan 'yan ta'addar za su tuba, mun yi ta kiransu muna cewa su tuba, su tuba. Da yawa yawan su mun haɗa su da jami'an tsaro, wasu a kira su su ce sun tuba, da sun samu ƴar kafa su sake komawa. Wannan abin yau da gobe ta bayyana muna ƙarya ta suka yi. Kuma in kana son ka gano 'yan ta'adda ƙarya suka yi, ka shiga fejin Murtala Asada, za ka samu kilif da an yi sulhu da 'yan ta'adda, sun yi su 300 da makamansu, an ka ba su sun hakoma, an hakoma yi, sun hakoma, an hakoma yi, sun hakoma. Don Allah, in dai ba galbu kake ba, wawa ɗinkin daren sallah. Annabi ya ce ba a saran mumini so biyu gara mai guda. To kai an sare ka ya hiso 10 kana mai so, mi sunanka? Wawa. Saboda haka sulhu da aka yi da 'yan ta'adda wannan ba daidai ba ne. Kuma abin mamaki, don Allah ya kamata a ga ahlus sunna yana kun baki ga abin da bai tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Ni muke kalubalantar 'yan biɗa mu ce abu bai tabbata ba. To duk wanda ya isa ka ce ya kawo ma. Don misali, manyan malamai sun yi ta magana akan wannan matsala. Yanzu kamata duk wanda ka kukan baki yana cewa mu mun yarda da sulhu shine ra'ayin mu, ka ce mai akramaka Allah, in ka isa buɗe wani littafi ka kulla babi da yake magana akan almuharibun, waɗanda ka tare mutane su kashe su yi sata, barayi na su Bello Turji kwangilata. Ka je duk wallahi mallamin da ka ja ce faɗa na tsakanin Hausawa da Hillani, shi ya san ƙarya ya kai. Ku zo ku haɗa muna in haɗa na tsakanin Hausawa da Hillani suna kashe Hillani. Wallahi ko mu ya ce Allah ba ta haɗin adadin Hillanin da su Turji sun haka shi sun kashe su ko su kashe ba. Amma wai sai an ka juya ka ji wani ya ce faɗa na tsakanin manoma da makiya, sai mu ce wallahi ƙarya haka ya karmaka Allah. Ya kamata ku sani, ko limamin juma'a yayi ƙarya sunanta ƙarya. Limamin juma'a bai ƙarya a ce sadaqallahu azim. Don haka yan ta'adda na barayi na. To babu wani dalili da ya tabbata a sunnar Annabi ana sulhu da masu kashe mutane, waɗanda ka sata su yi ta'addanci. Su ayar su da Allah ya ba su shi na Allah ka ce inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan. Mi a hukuncin su? Allah ce an yuqattalu aw yusallabu aw tuqada aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi, zalika lahum khizyun fil hayati dunya. Allah ya ta kama su, Annabi ya ce su koma bayan garin Madina, suka sha hitsarin raƙumma da nonon raƙumma. Bayan sun warke suka kashe mutanen, Annabi ya sa an kabe su. Hukuncin da manzon Allah ya musu, ya yanke musu hannun dama. Don haka ayar tana magana ne akan tuba ko a yaƙe su. To wani na akwai masu tambaya suna cewa to kun ce muna ba a sulhu da su, ku zo muna da mahita. To in kai baka san mahita ba, tambayi Murtala Asada ce waɗa ma mahita. Suwa suke cewa a ce ai sulhu? Su manyan da an riƙe da harkokin tsaro, kuma suna ka cewa a yaƙi. Abin da ya kamata ku lura, masu ba sojoji umarni, masu ba da makamai, suna kuma ka sulhu. Me yasa sun ka yin wancan sun kai wanga? Shine da mu da ku mu haɗu mu matsa musu cewa in dai ba ku yaƙi 'yan ta'adda ba, kafin 12 na rana ka haɗi. Ya kuka tsammani inda
Wannan dai su ne irin yadda wato shahararren malamin addinin Musuluncin nan ya fito ya wasu bayanai duba da irin halin kunci da arewacin ƙasar ta Najeriya ke ciki, da kuma irin yadda aka jima ana yawan yin sulhu da 'yan bindiga. Duk wani ɗan arewa ko kuma wanda yake yankin jihar Kaduna ko jihar Katsina ko Kebbi ko Yobe ko kuma Zamfara ko Sokoto ko Niger sun san ana yawan yin sulhu da 'yan bindiga, musamman ma dai a yankin jihar Katsina da kuma yankin jihar Kaduna. To amma kuma ko da an yi sulhun, me yake haifarwa daga ƙarshe? Daga ƙarshe dai 'yan bindigan ne dai suke ƙara dawowa su ci gaba da kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Wasu lokutan sai an yi sulhun a ga kamar sulhun zai ɗore, da ƙarshe kaga 'yan bindigan sun zo su bayyana kan cewa wai ai jami'an tsaro ne ko kuma 'yan sa kai ne suka kashe musu mutane ko kuma suka kawo mutanen su, sai ƙara ganin sun ƙara ɗaukan makamai sun je suna ci gaba da kashe mutanen da ba su ba su gani ba. To amma masu sauraro, kafin mu ci gaba da kawo muku rahotannin, muna dai da 'yar tambaya a gare ku, duk da dai an jima ana sulhun kuma bata haifar da ɗa mai ido ba. To amma masu sauraro, shin kuna ganin cewa ya dace gwamnatin Najeriya ta yi sulhu da 'yan bindiga, ko kuma a'a kuna ganin kawai gwara a ci gaba da barin wuta? Domin fa a halin da ake ciki, ƙasar goma dan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla yana yawan kiran gwamnati akan cewa a zo a zauna a teburin sulhu, domin su fa ba gwamnati suke son kafawa ba, kuma kazalika ba wata ƙasa suke son kafawa ba, sannan kuma kazalika ba wai ƙungiya ce da su da suke neman gwamnati da wani ɓangare ba. A'a, so suke ne su ma a mai da su tamkar mutane, a gina musu makarantu da dai abubuwa, sannan a daina kashe su, kamar yadda Bello Turji, wadda kowa ya riga ya san cewa yana ɗaya daga cikin manya-manyan shugabannin 'yan bindigan da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Kowa ya riga da ya san hakan. To Bello Turji dai yana kira gwamnati akan cewa a zo a zauna a yi sulhu. To amma shin masu sauraro, kuna ganin sulhu da irin su Bello Turji, kuna ganin hakan zai iya haifar da ɗa mai ido, ko kuma a'a kuna ganin kwata-kwata gwara kawai a san yadda za a kawo ƙarshen su?
Bari kuma mu koma can yankin jihar Neja, inda a halin da ake ciki fa an gano adadin mutanen da 'yan bindiga suka hallaka a harin masallatan da suka kai a jihar Neja, inda sama da mutum 30 'yan bindigan suka kashe, tare kuma da yin awon gaba da mutane wanda adadin su ya kai sama da mutum 500, inda suka tasa ƙeyar su har zuwa cikin daji. A halin da ake ciki dai, wasu bayanai da suke fitowa daga yankin jihar Neja, akalla mutum 30 ne aka kashe bayan wasu 'yan bindiga sun kai harare kan masallatai huɗu a ƙaramar hukumar Borgu da ke jihar Neja a ranar Juma'a 21 ga watan Agustan shekara ta 2026. 'Yan bindigan dai sun kai hare-haren ne a lokaci guda yayin da ake gudanar da sallar Juma'a a garuruwan Dekara, Kefanya, Sabon Gida da Gidan Zana, inda suka yi awon gaba da ɗaruruwan masu ibada. Gidan jaridar Punch, kamar yadda ta kawo rahoton Giro 24 TV take gabatarwa, ta rahoto cewa harin ta ce maharan sun tattara masu ibadar bayan sun shiga masallatan, sannan suka yi awon gaba da su zuwa cikin daji. Da yake magana da gidan jaridar Daily Trust a ranar Litinin 22 ga watan Agustan shekara ta 2026, shugaban ƙaramar hukumar Borgu, wadda ake kira da suna Muhammad Nasir Abdullahi, ya tabbatar da cewa kusan mutum 30 ne daga cikin waɗanda aka sace sun mutu a hannun masu garkuwa da mutanen. Ya ce al'ummomin yankin sun gano gawarwakin waɗanda aka kashe tare da binne su ba tare da sanin makusantansu ba bayan hare-haren. Shugaban ya ce, sojoji sun shiga can, yanzu komai ya lafa, mun rasa wasu mutane kuma an yi Inda a halin da ake ciki yanzu dai al'umma suke cikin wani mawuyacin hali, duba da irin yadda 'yan bindigan suke ci gaba da kai munanan hare-hare. Shugaban da ya ce sojoji sun shiga can, yanzu komai ya lafa, mun rasa wasu mutane kuma an yi jana'izar su, wasu mutane sun gudu zuwa wuraren da suka fi aminci. Bisa bayanan da nake da su, waɗanda aka sace sun ɗan haura 60, waɗanda aka kashe sun kusan mutum 30. To sai dai kuma maganar da shugaban karamar hukuma ya sha bamban da bidiyon da 'yan bindiga suka sake, domin fa a halin da ake cikin bindiga sun sako bidiyon mutane sun haura sama da mutum 300 waɗanda suka bayyana kan cewa sun yi awon gaba da su ne a karamar hukumar Borgu, inda shi kuma shugaban karamar hukuma, kun dai ji bayanan da ya faɗa kan cewa mutanen da aka sace ba su haura sama da mutum 60 ba. Alhalin ga bidiyoyi na 'yan bindiga sun sako na mutanen da suka sace, har 'yan bindiga a cikin bidiyoyin suke bayyana kan cewa kowa ya duba da kyau ko zai ga 'yan uwansu a ciki, domin sun ɗiba mutanen da tarin yawa. Muhammad Yasir Abdullahi ya kara da cewa an kona wasu gidaje a lokacin harin, ciki har da gidan shugaban gundumar Dekera, Abubakar Umar SSS. Shugaban karamar hukumar ya ce an sace mutane ne daga garuruwa huɗu yayin da suke gudanar da sallar Juma'a a makon da ya gabata. Bayan hare-haren na ranar Juma'a, ɗaruruwan mazauna yankin sun tsere zuwa New Bussa da Jamhuriyar Benin bayan 'yan ta'addan sun yi barazanar kashe duk wanda ya ci gaba da zama a yankunan da abin ya shafa. To a halin da ake ciki dai, gwamnatin Neja ta bayyana kan cewa za ta iya bakin kokarinta domin ta ga ta ceto wa'innan mutane. Sai dai a halin da ake ciki a yanzu dai, gangan siyasa ne ke ci gaba da ƙara zafi, inda kowane ɗan siyasa da kuma waɗanda suke kan kujeru suke yunkurin ganin su samu nasarar lashe zaɓe. Alhalin kuma gefe guda kuma ga talakawa da al'umma suna cikin mawuyacin hali, inda al'umma da talakawa ke ci gaba da kukan irin mawuyacin halin da suka tsinci kawunansu a ciki, duba da irin yadda ake ci gaba da ƙara samun matsalar taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka. Musamman ma dai al'ummar karkara su ne dai abubuwan suka fi shafa. Shi yasa dai ake ganin cewa kamata al'umma su hankalta, su ƙara jan hankalin mazauna karkara domin a san wasu irin shugabanni ya kamata a zaɓa, kada a sake a je a yi zaɓen tumun dare, duba da irin halin kunci da ake ciki. Domin a yanzu ne 'yan siyasa za su ringa shiga cikin ƙauyuka suna gudanar da kamfen ɗinsu, amma kuma lokacin da ake kashe al'umma, ko da ko talakawan sun yi kira, baya kaiwa ga shugabanni, ko da ko ya kai ga shugabannin, babu wani matakin a zo a gani da ake ɗaukawa face kawai a bar su da alƙawari ko kuma ce an yi kaza, an yi kaza. To a yanzu kuma lokaci yayi da ya kamata a ce talakawa su nuna wa shugabanni fushinsu, su san wasu irin shugabanni ya kamata ku zaɓa. Duk shugaban da baya goyon bayan ku, baya tausayin ku, baya jin kanku, to kuma kamata ku nuna masa rashin tausayi, ku kada shi da ƙasa, ku mai da shi gida. Kada ku sake ku ƙara yin zaɓen tumun dare, kada ku sake a baku kuɗi ku je ku dinga zaɓe waɗanda ba su ku dinga zaɓen waɗanda ba su kamata ba. Kamata a nutsu a san wasu irin shugabanni ya dace a zaɓa saboda gudun abin da zai je ya dawo.